Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin mu na Ɗaurin Ɓoye, wanda marubuciya Huguma ta wallafa. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Aisha take zuwa makaranta take tararwa ba kowa cikin ajin, sai ita kaɗai, kasancewa da akwai ragowar lokaci kafin a fara test. Yanzu kuwa za mu ci gaba. Kusan rabi da rabi take karatun, fiye da rabin hankalinta ya ta'allaka ne akan wayarta, wadda ba komai take kalla ba sai wasu numbers wanda ke rubuce da sunan mamana. Ta kalle su ya fi sau shurin masaki. Ta kwatanta kira fiye da irgen yatsun hannunta, sai dai ta kasa hakan. Ba wani abu bane ya janyo haka ba illa tsoro da fargabar abin da zai biyo baya. Ta ji an ce bata ji daɗi ba, tana so ta kira ta ta mata sannu da jiki, sai dai ba ta da wannan damar. Ba ƙaramin ƙaunar baƙin wake take ba, ba ƙaramin ƙunar baƙin wake take ba duk sanda ta yi jarumtar kiranta, wanda hakan daga ƙarshe baya haifar mata da ɗa mai idanu. Ƙawata sarkin sammako, ta ji an ambata ta gefenta. Wayar ta rufe, kana ta ɗago kai, fuskar ta ƙunshe da murmushi, tana duban Aliya da ke sauke jakarta daga kafaɗa. Kana ta yi wa kanta mazauni kusa da Aishan, ita ma tana murmushi. To ya za a yi? Aishan ta amsa mata tana gyara zamanta. Hala yau ma uwar masu gidan za ta fito da wuri ne kika kwaso kafa kika biyo ta? A maimakon ta ba ta amsa, murmushi Aishan ta saki. Ta san halin rigima sarai irin na Aliya. ‘Yar tsama suke ƙwarai da Asma'u, ba sa haɗa hanya da ita, saboda bambancin halaye ƙwarai da ke tsakaninsu. Bugu da ƙari tana jin haushin yadda take mu'amalantar Aisha, wadda ta zame mata ƙawa kuma aminiya a duk faɗin makarantar. Sosai Aliya ke son Aisha, saboda managartan halayenta, nutsuwa, haƙuri, gami da kunya. Uwa uba, Aisha na ɗaya daga cikin ɗaliban da suka yi fice a duk faɗin department ɗinsu. Kai, ba ma iya tsangayar tasu kaɗai ba, a duka makarantar ma baki ɗaya. Kai Aliya ta kaɗa cikin takaici, sai dai Aishan bata ba ta damar cewa komai ba, ta tare ta da faɗin, "Kin so yau ki makara ƙawata, ya aka yi haka?" Wallahi yau mama ta tsaida ni sai da na haɗa wa ya Khalil breakfast. Allah ne ya so ni na masa shaf shaf na fece. Da Allah ne kaɗai ya san makarar da zan yi yau ɗin nan. Duka tana zancen ne sanda take ciro handout ɗinta daga jaka. Kafin su sake cewa komai, lecturer ɗin ya shigo ajin. Ƙarfe 3 na rana ta kammala duk abin da za ta yi cikin makarantar. Hakan ya sanya ta tattara komai nata ta fito don ta ƙarasa inda za ta samu Asma'u. Sai dai ko da ta je wayan ta ga wurin babu alamun motarta. Hakan ke nuna mata ba ta cikin makarantar. Bata wani damu ba, ta soma takawa da ƙafa don zuwa bakin gate ɗin makarantar don ta samu abin hawa. Don yau Aliya ta riga ta tafiya gida, ita ta tsaya ta dudduba wasu karatuttuka. Jin ƙarar motar a bayanta ya sanya ta sake raɓewa don bawa motar damar wucewa. A sannan idanunsu ya haɗu da direban. Asma'u ce ita da wasu matan biyu a motar, da alama ƙawayenta ne. Ɗauke kai Asma'un ta yi tamkar bata ganta ba, sai ta ma ƙara wa motar wuta ta yi hanzarin wuce Aisha. Sam hakan bai dame ta ba, saboda ba yau farau ba, babu abin da Asma'un ta tsana nan gidan duniya irin alaƙar da za ta bayyanar da cewa Aishan jininta ce, gida ɗaya suka fito ko suna da dangantaka. Tunda Aishan ta fahimci haka, sai ita ma take baya-baya da duk wata alaƙa da za ta haɗa ta da Asma'u cikin bainar jama'a. Kai ta jinjina kawai ta ci gaba da takawa zuwa ƙofar makaranta. Wannan abin na Asma'u za ta iya cewa bai ɓata ranta ba ko kaɗan, idan ma ya ɓata ɗin bai wuce ɗigo 1 cikin 100 ba.
A yanzu kyamatar da take fuskanta take kuma ba ta mamaki ta shafe kowace iriyar kyama da ƙiyayya da dukkan wata halitta za ta nuna mata a doron duniya. Dukkan wata tsana sai dai ta biyo bayan waccan. Da wannan tunanin ta tsaida wani ɗan sahu da ke niyyar gifta ta, ta masa kwatancen inda za ta, ta faɗa ciki. Kamar kullum, yau ma aƙalla ya kusa shafe mintuna 20 yana tsaye yana jiranta, har sai da ta kai shi ga ƙosawa ya haye saman babur ɗin da ya zo da shi ya zauna. Saboda rashin sabo saura kaɗan babur ɗin ya tuntsura da shi. Allah ya taimaka cikin zafin nama ya yo gaba ya dawo ya zauna daidai. Mahmud da ke zaune cikin motar su da ke fake a wani layi ya tuntsire da dariya har da dukawa. Ba don ba daban ba, da ya fito ya masa bidiyo ya ajiye saboda tarihi, sai dai yana tsoron tashin balli. Tilas ya zauna cikin motar kamar yadda ya yi masa umarni. Sake duba agogonsa ya yi yana kisima wa rashin mintunan da zai ƙara, wanda matuƙar bata fito ba zai ƙara gaba. A gajiye yake, daga airport yake, ko gida bai isa ba, ya sauya kaya ya canja akalar tafiyar tasa zuwa gidansu. Bayan ya yi wa ɗaya daga cikin yaran shi waya ya kawo masa babur ɗin. Kwanaki 10 ya kwashe a ƙasar da ya je, bai kuma samu damar kiranta ba tun da ya tafi saboda gudun tonuwar asiri. Don kada ta tsammaci ya janye, hakan ne ya sanya shi tahowa kai tsaye gidansu. Kamar koyaushe yau ma haka fuskarta take. Ta ƙaraso inda yake, sai dai a yau waya take amsawa. Ganin ta iso gare shi yasa ta ba da umarnin za ta sake kira, ta kashe wayar ta lankwashe ta a hannunta. Yau ma tana sake ƙare masa kallo a kaikaice. Allah ya baka kyau na nuna wa sa'a. Sai dai hakan ba zai yi tasiri a raina ba, saboda kana da babban naƙasu na rashin hatimin nasara. Duka take wannan maganar a ranta, sama-sama suka gaisa tamkar baƙin juna, shi kansa yana jin wani iri cikin ran shi. Duk yadda ya so kawo sabo da shakuwa tsakaninsu da Zulaiha ta ki ba shi dama. Shiru ya ratsa tsakaninsu bayan ya gama iya maganganun da ya ga sun kamata, sai dai rashin samun gamsasshiyar amsa ya sa maganganun nashi ba su yi tsawo ba. Dama akwai abin da nake son gaya maka, ta faɗa tana gyara yafan mayafinta. Babu damuwa, yi maganar ki. Cewa na yi don Allah daga yau ina son ka janye daga zuwa wajena da kake, saboda ina da buƙatar space. Ƙaramin murmushi ne ya suɓuce wa fuskarsa, abin da yake zato yau zai tabbata kenan. Amma wani laifi na aikata ne haka? Kai ta kaɗa tana ɗan taɓa baki. Ko ɗaya, kawai na gaji da alaƙar mu ne haka, har yau ce yau. Kai ba ƙaruwa ake da kai ba. Ta ƙara furucin ƙarshe can ƙasan maƙoshinta. Sai dai abin da bata sani ba shine yana daga cikin jinsin mutanen da Allah ya yi musu ƙarfin ji matuƙa. Murmushi ya kuma saki mai ɗan sauti ga mamakinta, sai ta ji ya ce, "Insha shikenan, insha Allahu daga yau ɗin zan janye." Amma ya faɗi yana sanya hannunsa cikin aljihun trouser ɗinsa. American dollars ya ciro daga aljihun nasa wanda bai san ko na nawa ba ne. Takawa ya a hankali har ya isa inda take, jingina rungume da hannayenta. Ya soka mata su tsakanin hannayenta yana ci gaba da jifanta da murmushi. "Na gode da lokutan ki na baya da kika ara min, sai wata rana." Ya faɗi yana juyawa, binsa ta yi da kallo galala. Duk wata tasha ta tunaninta ta ɗauke tsaf. Har ya isa bakin wata baƙar mota wadda bata ji sanda ta iso inda suke ba. Gidan baya ya buɗe ya shige, kana ya rufe. Sai da ta ga motar ta bar layin nasu sannan hankalinta ya dawo jikinta. Ta bi dollars ɗin da ke liƙe a jikinta da kallo. Sabbi kar suna fidda wani irin ƙamshi da ke cakuɗe da sassanyen ƙamshin turarensa, da har rana irin ta yau ta rasa gane wani irin turare yake amfani da shi. Cikin sauri kamar wanda aka yi wa allura ta juya cikin hanzarinta ta shige gidansu. Bata tsaya ko ina ba sai falon gidansu, inda ta bar ƙawarta Barratu na jiranta. "Ya aka yi, kin sallami ɗan anacen naki?" Maimakon ta amsa mata sai ta miƙa mata dalolin da ke hannunta. "Wannan fa daga ina?" Barratu ta faɗa tana zakuɗawa gami da gyara zamanta tare da tattara dukkan hankalinta kan Zulaiha. Mayafinta ta yage sannan ta zauna hannun kujera.
Tana baiwa Barratu labarin abin da ya faru, ta rufe da cewa, "Tsoro na ɗaya, Barratu, kada ya kasance irin mijin da nake muradi ne na kore shi da kaina. Kin ga irin motar da ya shiga kuwa?" Ta faɗa fargabarta na fitowa fili ƙarara. Murmushi Barratu ta saki tana karkaɗa kuɗaɗen. "Kin ga malama, kwantar da hankalinki. Tunda yau kin gano haka, ai ba ki makara ba. Waskewa zaki aiki, kiransa zaki kawai ki nuna ke baki son kuɗin sai ya zo ya amshi abinsa. Ke gwada shi dama kike yi." Bata tsaya ta gama jin ma ƙarshen zancen ba, ta zaro wayar ta cikin hanzari ta soma lalaba inda ta jefa lambar tasa. Can cikin blacklist ta gano ta, cikin hanzari ta cire ta daga blacklist ɗin, sannan ta soma kiransa. Daidai lokacin yana lafa a bayan motar suna tafe, Mahmud na ta tambayar sa ya aka yi, a gefe guda kuma yana sheƙa masa dariya. Ƙarar wayarta ita ta sanya shi buɗe manyan idanun shi da suke a rufe. Waya ce da ita ɗaya ke da nambar, wadda dama domin ta ya siya wayar da layin. Hannun shi ya kai ya ɗaga wayar ya kara a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. "Ka dawo ka amshi kuɗinka, ni ba su nake so ba, gwada ka dama nake, kuma alamu sun nuna ka ci wannan jarrabawar." Irin maganganun da ta ringa jerowa kenan, duk aniyarta na son amintar da shi da gamsar da shi. Murmushi kawai ya sake mata wanda ya ratsa kunne da kwakwalwarta. "I'm sorry to say, idan na wuce aji bana maimaita shi sai wata rana," ya ƙara shafaɗa yana katsa wayar. Bai tsaya a nan ba, sai da ya cire layin ya karya shi gida biyu, ya sauke gilas ɗin motar ƙasa kaɗan ya watsar ta windo, sannan ya maida shi yadda yake, ya koma jikin kujerar motar ya sake lafewa ba tare da ya bi ta kan dariyar Mahmud ba. Hannayensa ya saka ya rufe kunnuwansa saboda yadda Mahmud ɗin ya hana shi sakat. Daga bisani da ya ga bai da niyyar barin shi ya huta, ya shammace shi ya kai masa naushi. Allah ya taimake shi ya kauce yana cewa, "Aha, kar ka lahanta ni haka kawai, ba ni na karzo man ba. Ai dama ka samu wai ina rako ka, tun da an kasa ka ba shikenan ba, sai ka sake sabon lale. Amma fa ka riƙe a ranka, 'yan matan zamani in dai za ka ci gaba da zuwa musu a haka, za a daɗe ana kasa ka." Dariya ce ta subuce wa Khalifa ba tare da ya shirya ba, suka ɗan dara tare da Mahmud ɗin. Shi kansa lamarin na bashi mamaki gami da ɗaure masa kai. Karo na uku, karo na uku, duk tafiyar ta kasance iri guda. Sai yaushe, sai yaushe zai ga sauyi? Zai so ya ga wannan rana ƙwarai. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma shiri na gaba da yardar Allah. Shin Muhammad Khalifa zai dace ɗin kuwa? Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun amsoshin dukkan tambayoyin da ke damfara a kwakwalwarku. Muna godiya.